Ta ci alwashin cewa duk ran da Benjamin Netanyahu kuskure ya sa kafan shi a cikin ƙasanta, ko da da kuskure ne ko hanya ya biyo da shi, sai ta kama shi kuma ta mika shi International Criminal Court, wata ICC kenan. Inda take ƙasar Hungary tana ɗaya daga cikin membobi na International Criminal Court, wanda ta buƙaci a kama mata Benjamin Netanyahu na gaggawa, wanda ta yi placing ɗinsa a matsayin wanted, take neman sa ido rufe, a duk lokacin da aka gan shi a kamo shi. Tana buƙatar shi da gaggawa domin a gurfanar da shi a gabanta, domin ta yanke masa hukuncinsa na yaƙi ba bisa ƙa'ida ba, na kashe ƙananan yara da dokokin yaƙe-yaƙe. Wanda tun daga lokacin Amerika take yunkurin ta bashi kariya, amma sai dai fa wasu ƙasashen Turawan nan sun bijire, sun ce fa dole a bi dokan duniya, ba za a taɓa karya dokan duniya ba saboda wani mutum guda ɗaya ko saboda wata ƙasa guda ɗaya. Din da ƙasashen Turawan nan suka ci alwashin cewa ko da wasa ya ƙetare ƙasansu sai sun kama shi. A inda Benjamin Netanyahu ya fito ya tabbatar musu da cewa fa ba lalle ba ne ya shiga cikin ƙasansu, zai yi rayuwar shi a sauran ƙasashen duniya, amma duk ƙasan da take ɗaya daga cikin membobin International Criminal Court ba ya ce ba zai ziyarci wannan ƙasan ba, amma ƙasan America kam zai shige ta, sai dai fa a kama shi, amma in dai ƙasar America ne sai ya shige ta. Wanda a yanzu haka dai ya ƙara shiga cikin wata tsaka mai wuya, wanda ƙasar Hungary ta fito ta sanar a duniya kuma jira take ya shiga ƙasanta domin ta miƙa shi. A inda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron shi ma ya tabbatar da haka, wanda a yanzu haka dai yanda mutane ke tunanin cewa fa wannan doka ba za ta yi aiki ba sakamakon ƙasar Amerika tana goyon bayan Benjamin Netanyahu, to a yanzu an ga saɓanin haka, wanda duka ƙasashen Turawan nan a shirye suke su kama shi. Wanda ya tabbatar da cewa fa America ba ta sai ta control ɗin ƙasashen duniya ba a wannan lokacin fa, saboda yanzu su ma idan su ya waye, sun gane cewa fa bari wata ƙasa ta yi control ɗinsu yana ƙara lalata duniya, kuma yana ƙara zubar musu da kima da mutunci, ƙara lalata dokokin duniya. Wanda yanzu dai ƙasashen Turawa da ake tunani cewa America ke control ɗinsu, to a wannan lokacin sun ƙi yadda America ta control ɗinsu, sun ce fa sai sun kama Benjamin Netanyahu, sai dai kai ya shiga cikin ƙasansu, amma in ya shiga sai sun kama shi. Za su tattara wani mu'amalansu, wani abokantakansu tsakaninsu da America ko tsakaninsu da ƙasar Isra'ila, za su danƙe Prime Minister ƙasar Isra'ila, watan Benjamin Netanyahu. Me ra'ayinku? Ku sama ra'ayinku a comment section. Har yanzu ina ƙara jaddada muku, Bola Ahmed Tinubu, watan shugaban ƙasar Najeriya, ya ce fa ba gudu babu ja da baya. Ya ce ko da ya zarce 2027 zai ci gaba da ƙara hardship policy, watan duk wani ƙudiri da wani dokoki wanda ke ƙara sama ƙasa talauci ko yake ƙara sama 'yan ƙasa talauci. Ya ce in dai wannan ƙudiri ɗin zai ƙara tattara ma Najeriya tattalin arziki kuma zai ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Najeriya, ya ce zai ci gaba da irin wannan policy ɗin, ba gudu babu ja da baya. To kai ɗan Najeriya, mai ka tanada ma kanka? Wannan ba lokacin wasa bane kuma ba lokacin ɓata lokaci bane. Ku tabbatar da cewa lokaci mai amfani ne a wurinku. Ko da sakan ɗaya ne ka juya shi ka maida shi ka samu kuɗi a gare ka. Don haka ku tashi ku yi hustling tun kafin 2027, don in Bola Ahmed Tinubu ya zarce 2027 baka tanadar ma kanka komai ba, kai za ka yi kuka da kanka. A wannan lokacin nake gaya muku, kun daɗe kuna shiga social media, kuna ɓata lokacin ku, kuna riƙe smartphone, kuna riƙe iPhone, amma ba ta baku ko sisi. Wannan lokaci ya wuce, wannan lokacin web 3 ne alaji. Da waya ake samun kuɗi, a social media ake samun kuɗi. Yanzu ba a samun kuɗi da hard working, da brain work ake samun kuɗi alaji. Don haka ku tashi ku yi amfani da TikTok ɗinku ku samu kuɗi a biya ku. TikTok suna biyan kuɗi. Wani na spending more than 10 hours a TikTok a kullum, wani na spending almost 15 hours, 20 hours akan TikTok, wani na nan 247, 24 hours yana nan akan TikTok. Me yasa ba za ka yi amfani da wannan TikTok ɗin ka samu kuɗi ba da foreign account? Duk wanda yake buƙatan foreign account, US account ko UK account, kawai kai min DM, zan buɗe maka foreign account wanda za su dinga biyan ka a duk bidiyo idan kai dropping. Ga masu buƙatar su fara content, wannan shawara ne gare ku, ku fara amfani da foreign account. In ma kuna da Nigeria account, ku aje shi a gefe ya koma muku backup account, saboda shi ana saurin kulle Nigeria account ko baka yi laifin komai ba. Wanda foreign account kuma ba a kulle sa gaskiya, ba kasafai ake kulle shi ba, zai wahala kaga an kulle foreign account gaskiya. Wanda ina mai baku shawara, ku buɗe foreign account don samun riban ku, za ku samu kuɗaɗen ku a ciki, kuma za ku kalli duk abin da kuke buƙata a cikin na Najeriya. Duk wani abu da a Nigerian account zai maka, foreign account zai maka, kuma ga riba za a biya ka. Wannan shine riba biyu, ka biya bukatun ka kuma a biya ka. Ku mun DM ko in kuna buƙata. Gwamnatin ƙasar Amerika ta ci gaba da kama tsofin sojojin ƙasar Amerika sakamakon fitowa da suka yi sano rashin goyon bayan su da su da iyalansu akan rashin goyon bayan yaƙin ƙasar Amerika da take yi sakamakon goya ma ƙasar Isra'ila baya. Wanda gwamnatin ƙasar Amerika ta ci gaba da kama tsofin sojoji da su da iyalansu, tana kulle su sakamakon Nuna rashin goyon bayansu da suka yi, suka ce Amerika ta daɗe tana yaƙi akan ƙasar Isra'ila, ko babu wani nasara da ake samu sai asara da ake yi akan wannan yaƙi. Amerika kawai take asara, amma ba ta samun nasara saboda ƙasar Isra'ila. Wannan dalilin yasa gwamnatin ƙasar Amerika ta fara kama su a cikin White House. Ga su nan, za ku ga yadda ake kama su, ake zuwa ake kulle su, ake ɗore musu hannu, ana kulle su da su da iyalansu gaba ɗaya. Wannan ya jawo hankalin mutanen ƙasar Amerika cewa watakan akan ƙasar Isra'ila ake wulakanta mutanen ƙasar Amerika, akan ƙasar Isra'ila ake kama tsofin sojin ƙasar Amerika da iyalansa ana kullewa. Wannan ya ƙara jawo cece-kuce cikin ƙasar Amerika game da 'yan ƙasanta da kuma tsofaffin sojojinta da iyalansu a lokacin da suka ana musu irin wannan rashin adalcin a cikin ƙasansu, wanda suka buƙaci gwamnatin ƙasan da ta kawo ƙarshen wannan yaƙi da suke, saboda suna gani cewa su suke asara a cikin wannan abun, kuma suna buƙatan cewa a dakatar da wannan yaƙi. Idan Isra'ila ta yaƙi, ta yaƙi da kanta, ta yaƙi da sojin ƙasanta, kuma ta yaƙi da tattalin arzikin ƙasanta, amma bai kamata abin ya dinga shafan ƙasansu ba da tattalin arzikin ƙasansu. Idan kuna buƙatan foreign account kamar US account, UK account, za ku iya DM, za a buɗe muku. Sakamakon a yanzu a wannan lokacin mutane da yawa sun fara cin gajiyan wa'annan foreign account ɗin. Ku sani cewa idan kana da foreign account, sai ka kai followers 10,000 kafin za ka fara samun kuɗi da shi. A lokacin za ka yi monetizing ɗin shi. Bayan ka yi monetize ɗin shi, a lokacin za su fara biyan ka a dukkan bidiyo guda ɗaya idan kai, za su dinga biyan ka duk bidiyo ɗaya idan kai. In dai bidiyon ya samu engagement, za su biya ka a wannan bidiyo ɗin. To da ka dinga wasting time ɗinka kana amfani da datan ka, kana ƙona datan ka a banza kana kallon bidiyoyi, in dai ka san kana da content da zaka dinga yi ko kana da bidiyo da kake posting a cikin account ɗinka, to ina tunanin cewa ya kamata a ce ka juya account ɗinka ya koma UK account ko ya koma US account, don saboda kai ma ka dinga samun wannan kuɗaɗe da suke badawa a cikin da bidiyo, akan ka yi amfani da Najeriya akan ka tara followers zuwa ɗaya so zuwa ɗaya so su kulle ma account ɗinka. Ina tunani gwara ka yi amfani da foreign account, don shi gaskiya yana da wahalan kulliya, ba shi ka kulle shi kai tsaye ba in ba kai wani babban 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 laifi ba. Gaskiya ba sa kulle foreign account. Don haka in kana buƙata, kawai kai min DM, za a buɗe ma shi insha Allah ƙasa da awa ɗaya insha Allah.